الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara miƙa godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya ƙara da fuskokinmu a wannan rana a kuma wannan makaranta ta Ibn Hajar Academy mai albarka. Muna roƙon Allah ya sanya albarka cikin wannan ababe da za mu karanta na muraja'an littafinmu na Anisu Tullab fi ma'rifati Dama'ir, wacce ke tattaunawa kan ilimin Larabci, wato ilimin sarf, ɗaya daga cikin fannoni na ilimin al-lugha wanda ake cewa ilmu as-sarf ko kuma ilmu tasrif ko ilmu sarf ko ilmu tasrif. A karatun da ya gabata, in ba a manta ba, mun tattauna akan ta'arifi, mun fara bayani kan ta'arifi, definition kenan na shi ad-dama'ir, na littafin yana tattaunawa ne kan dama'ir, wakilan suna a Larabci, wanda jam'in damiri kenan, wakilin suna guda ɗaya. Mun tattauna, sannan mun yi bayani akan ɓangarora guda uku da kowace kalma ta gidan Larabci take da buƙatan ɗalibin ilimi koyon Larabci ya san su. Na farko muka ce yana wajaba ga ɗalibi ya san ginin kalma, wato gininta. Me ake nufi da ginin kalma? Ana nufin da ita bi ma'ana wazani, ma'auni, ka san ma'aunin kalma. Wanda na biyu muka ce ɗalibi ya san wato abin da ke da alaƙa da juyawan kalman, ya za a iya juya ta, daga ina za ta tashi ta koma ina. Na uku, mutum ya san ma'anan da wannan ma'aunin kalman take badawa a gidan Larabci. So mun ɗauko bayani farko kan ma'aunin kalma, gini. Mun ji dukkanin wata kalma a Larabci harafin farkonta ana cewa da ita fa'ul kalima, harafi na biyu kuma a ce da ita la ainul kalima, harafi na uku a ce da ita lamul kalima. Mun ba da misali kamar a ce shariba, ka ce shinu shine fa'ul kalima, ra shine ainul kalima, wal ba, ba'un kuma shine lamul kalima. Mun ji kuma misalai a fa'ula, fa'ila, fa'ala. Bi ma'ana idan aka baka kalma za ka yi amfani da ma'auninta ne. Sa'annan mun yi bayani kan definition da ta'arifin shi ilmu sarf ɗin, wanda a ciki ne muka fitar da wayannan ababe guda uku wayanda ake lura da su a cikin kowace kalma ta Larabci, shine ginin kalma, jujjuyawan kalma da ma'anonin kalma. Wanda yake cewa qad yakunu hadha at-taghyir li hadhihi al-bunyati imma li sababin ma'nawi aw li sababin lafzi, wanda duka a cikin karatu za mu ji wannan bayani. Wannan ƙarashin definition ne na ma'ana. A gurguje, har wa yau cikin fa'idar da za mu fahimta cikin sarf shine ka ɗauke ta kamar matsayin uwa ce ga ɗan adam. Wato ilimin sarfa a gidan Larabci saninta na da mahimmanci, saboda rashinta kamar rashi ne na uwa ga ɗan adam, kamar yadda malamai suka yi bayani. Kusan ilimin sarfu tana daidai da matsayi na uwa a gidan Larabci. Kaga ko duk wanda ya rasa uwa ai ko zai sha wahala. Wato akwai damuwa tattare da wanda kaga baya da uwa. To haka duk wanda aka ce ya rasa ilimin sarfu, to ko shakka babu zai sha wahala, zai ɗanɗana kuɗansa a fannin ilimin Larabci. Wanda wannan ke sa ya zama wajibi ga ɗalibin ilimi ya san ilimin sarfu don ya samu sauƙi mu'amala da Larabci da fahimtanta yadda ya kamata. Sarfu tana da faɗi kamar yadda uwa tausayinta yake da faɗi da tsawo, yake da zurfi, to haka ita ma ilimin sarfu, haka malamai suka misalta ta a bayanansu. A karatun da ya gabata mun san duk wata kalma a Larabci, duk wata kalma a Larabci ba ka iya sanin ta farko sai ka fara sanin ma'auninta. Muka ce kuma ma'aunin da ake amfani da shi a kalmar Larabci shine da fa, sai ain, sai lam. Duk kalma a Larabci aka baka aka ce Yi mana bayani kanta, to yana da kyau ka yi bayani kan wannan kalmar fa'ala ko fa'ila ko fa'ula, saboda kalman ɗayan uku ne: ko ta ɗauki fa'ala, ko ta ɗauki fa'i da kasara a tsakiya, ko ta ɗauki fa'u da damma a tsakiya. Wannan shine fuskoki uku da ma'aunin kalmar Larabci kan iya ɗauka, babu na hudunsu. Duk wata kalmar Larabci da ta fara da harfa guda uku, dama ta nan harfofin kalmar Larabci, word a Larabci, harfofin da list ɗin da take farawa shine harfa guda uku. To in dai kalmar Larabci ce, ma'auninta wanda take kunshe da harfa uku, ma'auninta takan fara ne, takan amfani ne da waɗannan ma'aunin na fawancin da ake samu shine tsakiyan kalma. Dama daga cikin ma'anar ilimin sarfu kenan, yana lura da caccanzawan wasalin tsakiyan kalma. Kaga ainihin ita ce tsakiya. In mun lura nan za ga a nan ne aka sami ne bambanci. Wataran a ce fa'ala da fataha, wataran a ce fa'ila da kasra, wataran a ce fa'ula da dhamma. Haka an tambaye ka ma'aunin kalmar Larabci mecece, ka ce fa ain lam. To ya caccanzawan ke kaza? Tunda an ce ilimin sarf shine ilimin da ke koya maka caccanzawan kalmomi. Daga ce to caccanzawan yakan faru ne tari'un, yakan bijiro ne a ina? A harafin tsakiya. Kamar yadda kaga a misalin nan, fa'un ɗin farko bai canza ba, lamun yana nan da wasali ɗaya, amma tsakiyan sai aka sami fataha, kasra, dhamma. To haka suke zuwa. Shi yasa misalin kowanne ciki kamar fa'ala, fa'ala, sai ka ce misalin shi zaha, zahaba. Kaga fa'a, zaha, kaga tsakiyar da fataha. Misalin kasra kamar ka ce shariba, shariba, kaga ala wazni fa'i ɗin nan kenan, shari. Sai na ukun su, misali ka ce aduba da dhamma a ina? A harafin tsakiya. Kaga daidai yake da me? Fa'ula. A Larabci ba ka wuce wa'innan ma'aunai guda uku. So don haka za mu shiga kai tsaye da mun fahimci mecece fa'ul kalima, mecece ainul kalima, mecece lamul kalima, kuma mun san cewa sarfu takan juyawa ne a ina? A tsakiyan harafi, harafin tsakiyan kalima, nan ne ake samun sarfu, ma'ana ake samun canjin. Bi canjin nan a fi'il madin ne, a aikin da ya wuce ne, ko present mudari'i wanda ake cikin yi. Yanzu misali muka ce shariba, mudari'i ɗinta yakan kasance haka ne: yash ra bu. To an tambaye ka ina canji, ina sarfin da aka samu a cikin kalmar shariba, sai ka daidaici tsakiyar kalmar, ka ce wannan wasalin shine sarfin. To da ta tashi dawowa wani form ta present, nan past ne, aikin da ya wuce, shariba ya sha. Don za ka ce yana sha, ina harafin tsakiyan? Ga ta nan. A nan mai ta ɗauka? Wasalin fataha. Amma a nan mai ta ɗauka? Kasra. Kaga wannan canjin daga past zuwa present tense ɗin da aka samu canjin wasalin fataha daga aikin da ya wuce zuwa aikin da ake cikin yi, wannan shi ake cewa menene? Sarfu. Kaga ko shakka babu an samu canji. Fataha, kasra akan ra'un ta dawo ne fatha akan ra'un a yayin da zamanin ya canza. Kaga ai sarfu ɗin yakan faru ne a cikin tsakiyar kalmar Larabci. Yasa bambanci tsakanin, daga cikin tsakanin nahwu da sarfu da mutum zai kiyaye shine, shi nahwu yana lura da wasalin ƙarshen kalmar Larabci ne. Yanzu kaga harafin ƙarshen nan ba aikin waye ba ne, sarfin da muke cikin yanzu. Aikin wayan ta muka ce aikin nahwu ne, zai gaya maka wani wasali ya dace harafin nan ya samu na ƙarshe. Yashrabu, me ina aikin nahwu a nan? Sai ka ce wannan wasalin harafin ƙarshen nan. To mu dawo, ai sarfu muke yi. Shi sarfu a ina yake aiki? Sai ka ce wasalin tsakiya, ri ɗin nan da nan kuma ya ɗauki mai ra. Wannan shine aikin sarfu. Duk da cewa sarfu wurin aikin shi na farko, main aikin shi ne ya yi aiki a cikin harafin tsakiya, wani wasali ya ɗauka.
In ya koma present tense, mudari, zai canza. Kaga in ya canza shi ma an ƙara samun mai sarfu, an ƙara samun canji. Farko sarfu na amfani da wasalin tsakiyar kalma, shi ko nahawu yana amfani da mai wasalin ƙarshe. Shi yasa duk wata kalma a Larabci akwai aikin nahawu cikinta kuma akwai aikin sarfu cikinta. Aikin nahawun ciki, aikin sarfu cikinta shine wasalin tsakiya. Aikin nahawun cikin shine wasalin ƙarshe. Wannan shine bambanci tsakanin nahawu da sarfu ta fuskan wasallansu. Sa'annan sarfu yakan iya aiki a cikin ɗungurungun kalman gaba ɗayanta. Yanzu shariba gaba ɗaya ta tashi ta canza salo ta koma wani tense, wani zamani na yin wani aiki. Shi ma kaga an yi sarfu. Me ma'anar sarfu? Dama canji. Kenan canji, ko a samu canji a tsakiyan wasalin tsakiyan kalma, ko kuma a samu canji kalmar ta tashi daga wannan tense ɗin ta koma wani zamani. Shi kanshi wannan sarfu ne. Misali, in ka ɗauki kalmar daraba, ma'anan daraba shine ya yi duka. Sai na zo na ce yadribu, yana duka. An samu canji ko ba samu canji ba? Ko shakka babu an samu canji daga ya duka, yanzu yana kuma me? Yana duka. Yanzu da yayi, yanzu yana yi. An samu sarfu. Kaga ashe sarfu yakan iya canza kalman gaba ɗayanta, ba sai wasalin tsakiya ba. Wasalin tsakiya shine asalin aikinta, amma yakan iya canza kalman gaba ɗaya. Kaga ma'anan fassaran ya canza. Ya duka ya dawo menene? Yana duka. Sai a tambaye ka me aka yi a nan wurin, ce sarfa aka yi. Inda ma'ana ta tashi daga zamanin an yi duka ta koma zamanin ana yi. Ta hanyar amfani da ya'un ɗin nan, wannan a gidan nahawu za mu ji su inda suna da alaƙa. Ta hanyar amfani da ya'un ɗin nan aka samu canjin zamani, cewa ya duka yanzu kuma yana yi. Haka inda za ka ce darban, kaga duk kalman dukan ce, amma kuma yanayin salon na canza. Hawan shi ake ce masarfu. Darban, duka. Kaga daraba nan an ce ya duka, yadribu yana yi, yana duka. Nan aka ce darban, sai aka ce me? Aka ce duka. Ko a Hausance in ka kalla ya duka ya sha bamban, ya canza, ya koma yana duka. Kuma gashi ya canza ya koma menene? Duka. Yanzu wannan asalin kalma ne duka, yana yi, ya yi. Haka inda za ka ce daribun, in kun lura ga duka harfofin iri ɗaya ne, da dadun ne da ra'un da ba'un, ƙari ake samu ko canji na wasali da harfa. Daribun, ad-daribu, ad-darib, ad-daribu mai duka. Kaga ad-daribu mai duka. Jama'a, an samu canji ko ba samu canji? Ko shakka ba an samu canji. Nan ya duka, nan kuma fa yana duka, yadribu. Nan fa duka, nan fa ad-daribu mai duka, mai yin duka, mai yin aikin duka. Haka inda za ka dawo ka ce al-madrub, ka ce al-madrub, al-madrub. Ma'anan al-madrub shine wanda aka duka, wanda aka doka. Kaga yanzu ya duka, yana duka, duka, mai duka, wanda aka duka. Ko shakka babu an samu sarfu a nan wurin. Wani shi ake ce ma ilmu sarfu. Wannan da kaɗan daga cikin aikin ilmu sarfu kenan. Kar mu manta, zan ƙara maimaita kan mu je gaba. Ilimin sarfu yana aiki ne a wurare guda biyu. Manyan aikin shi wurare guda biyu. Na farko, yana aiki ne a nuna maka wani wasali ya kamata harafin tsakiyan kalma ta ɗauka. Shari ba, aikin sarfa nan shine riri ɗin nan wani wasali ta ɗauka, fatahan ce ko kasra ko damma. Kaga nan kasra ta ɗauka. Zahaba, ina aikin sarfa a cikin kalmar zahaba? Ka ce tsakiyan nan ha ɗin nan wasalin da za ta ɗauka. Na fata gane. A duba, ina aikin sarfa a nan wurin? Sai ka ce wannan harafi na tsakiyan ainul kalma kenan, ko ban manta ba. Ainul kalma shine harafi na biyun kowace kalmar Larabci. Kaga nan ta ɗauki damma, kaga an samu menene? Sarfinta a cikin wannan ai shine inda za ta yi aiki a ciki. Sa'an nan yanzu idan muka ce daraba, sai muka ce yadribu, an samu canji ko ba samu canji ba? Dara fataha a tsakiya, nan kuma ra'un ta ɗauki menene? Kasra, sai ka ce an yi sarfu.
Wannan shine aikin sarfu na farko, ta nuna maka wani wasali ya dace kalma ta ɗauka a madi da ina da mudari'inta da amurta, wani wasali ya kamata harafin tsakiya ta ɗauka. Sai wuri na biyu da muka ce sarfu ke aiki shine wurin canza kalman gaba ɗayanta ta tashi daga wannan, kaga sarfu kenan, an karkatar da ita daga wannan zamanin ta koma wani zamani, ko wani hukunci ta koma wani hukunci. Nan daraba hukuncin yana nuni akan me? An yi duka. Yadribu yana duka, hukunci ta canza, kaga sarfa kenan, an yi sarfu. Darban duka, hukunci ta canza yanzu duka, ba a ce an yi ba ko ana yi. Idrib ka duka, aga wannan amru ne, ta canza ko shakka babu. Wannan shi ake ce masarfu. Don haka sarfu yana magana kan ababe guda biyu, yana tattaunawa kan wasalin tsakiyar ƙarshen kalma da kuma juyawan kalman gaba ɗayanta ta koma wani yanayi kamar yadda muka misali. Don haka malam ya ce abwabu tasrif. Abwabu ma'anin shine ƙofofi. Abwab jam'u babin, ƙofa. Shi ƙofa kowa ya sani shine abin da ake buɗewa don a shiga a je a yi wani biyan buƙata. Ka shiga ɗaki ka yi wani biyan buƙatanka, ka shiga makaranta, ka shiga ofis, ka shiga shago ka yi biyan buƙatanka. Ba ka iya shiga wani ɗaki ko wani wuri don biyan buƙatanka sai ta hanyar amfani da ƙofa. Wato buyuta min abwabiha. To don haka abwab ƙofofi na at-tasrif, na jujjuyawan kalma. Wato bi ma'ana wannan babin farko da malam zai tattauna ma da shi, shi mawallafi da zai tattauna ma yana so ya gama cewa zai kawo wasu ababe waɗanda sai ka fahimce su za ka iya shiga cikin ilimin sarfu, ka iya gane me ake yi. Kenan ƙofofin suka rufu maka baka san su ba, kaga kenan ba za ka fahimci me ake tattaunawa kai. Mujarrad sulasi shine kalmar da harfofin cikin ta ƙwara uku ne, sulasi kuma mujarrad, babu ƙari a cikin shi. Mun san misalin shine daraba, sami'a, qara'a, jalasa, ba ƙari, duka harfofin cikinsu 'yan asalin gida ne, sai a kira su mujarrad. Mun san kuma menene mazid. Mazid shine wanda mai akwai harafin ƙari a cikin shi. Kamar misali shi mun san misali kamar ka ce daraba.